Tashi da Allah. Da Allah tashi daga baccin asara. Ban gane in ba kai daga dawowanka har ka kwanta bacci ka ba ruwanka ma da na kwanta bacci ina bakin ciki ne ba na yi ina farin babu ruwanka, kawai za ka kwanta bacci.
Ummi, yanzu fa ƙarfe 2 dare fa.
To ƙarfe 2 dare. Don girman Allah kai baka san wani mata da miji suna dan wani tattauna wasu zance ba? Kawai ka kwanta ka dinga baccin asara?
To, ya haƙuri, ban san za mu tattauna magana ba gani. Ina jin ki.
Amma da mai ka anya ma ka je Islamiyya? Eh.
Islamiyya kuma?
Eh.
Har sauka na yi fa.
Gaskiya wani malami ne ya karantar da kai. Kamata ya in kai ka ƙara gurin shi gobe.
Na me kuma, me faru?
A'a, gwara gaya masa shi ma abin da yake faruwa. Ka sai idan matsala na damun kan ka ɓoye kai kaɗai zai dama, amma idan ka baza wa duniya kowa zai san me yake damun ka a nema ma magani.
Dare ne sosai, ki daina ɗaga murya.
Na ɗaga. Wallahi na ɗaga. Idan har na ɗaga murya na za a nema min magani a baka. Tunda kai ka ɓoye cutarka.
Na je aiki na gaji na dawo, ba dole in kwanta ba.
Ni dan Allah ma ka san mene? Ba wani akwai wani ɗaki a gidan nan ba?
Eh.
Idan ka dawo ban sani ba. Ka ma fita baka dawo ba ban sani ba. Ka je kai rayuwarka can dan girman Allah ka daina shigo min ɗaki kana kwanciyan asa duk ka goge min yawun bacci a jikin filo.
To, in tashi in tafi can kenan.
Za ka tashi ka tafi can ɗin yanzu ko?
Kin ce in
Wato kai kullum ka fi son ta ɗaga murya ina gaya ma matsala ta kullum.
To.
Kullum ka ce sai na yi wata 5, a wata 15 zan yi. Ni fa gobe dole fan ƙara zuwa gida, na rantse da Allah duk abin da zai faru sai dai ya faru. Zan gaya babanmu gada gan magana na daina ɓoye-ɓoye.
Eh?